To, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Yanzu kuma za mu shiga zagayenmu na ƙarshe, a inda za mu tattauna da baƙuwar da muke tare da ita, inda za mu gabatar da baƙuwar da muke da ita a cikin wannan gida, a cikin wannan shiri a yau. Malam Umar, barkamu da dawowa.
To, barkamu da dawowa, Khadija. To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin matashiya kuma wato yar uwa ce, abokiyar aiki, yar jarida ce, wanda za mu tattauna da ita, wato Amina Muhammad, akan ma meye tasiri da kuma alfanun mata su yi sana'a. To Amina, barka da shigowa cikin shirin.
Barkamu dai, Malam.
To madalla. A matsayinki na matashiya wacce kuke gwagwarmaya watakila daga aiki ko ɗan ƙananan kasuwanci ma haka, da yawanci ina ganin matan Abuja ba sa rasa 'yan ƙananan, ba ma Abuja ba, duk yawancin birane za ki ga mata, mace tana aiki ko na gwamnati ko na abin nan, kuma tana ɗan taɓa kasuwanci da sauransu. Yaya kike ganin irin alfanun mace ta riƙa dogara da kanta fiye da ta zauna musamman tana bani bani koyaushe?
To da farko dai yanzu zamani ya canza. Abinda nake so mata su gane kenan. Zamani ya canza yanzu. Ba zai yiwu ka zauna kana ta bani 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 yau, bani gobe, bani jibi ba. Especially ma musamman ma in ke matar aure ce. Saboda shi namiji zai nema, zai biya kuɗin makaranta, idan gidan haya kuke zai biya kuɗin haya. Akwai dai buƙatu da yawa wanda naki da na yara da nashi na kanshi da 'yan uwan shi wanda zai ɗauka. So ke kuma in kika zauna kika ce yau a baki, gobe a baki, jibi a baki, abun ba zai yiwu ba. So sana'a ga mace abu ne muhimmi sosai wanda ya kamata kuma a mai da hankali a kai.
Gaskiya ne. To a yadda mata suke fahimtar irin wannan, a ce ai kawai tunda mijinki shine komai, kamar yadda kika faɗa, zai ciyar, zai shayar, zai saka, zai biya dukkan wasu buƙatu, zai biya haya, to ba shi kenan ba, za ni tatar da muje kawai sai ki ta barcinki. Wata ma har ta nemi yar aiki ko yan aiki, ita tana kwance sai dai ta zauna a falo ta canza wannan tasha zuwa wannan tasha. Irin waɗannan matan ba sa baki mamaki?
Gaskiya suna bani mamaki, saboda idan kika zauna a gida ba abin da kike yi, ke dai daga ki canza wannan tasha ki kalla, ki canza wancan, ke ce ki duba wayar ki, ke ce. Ni a gani na lafiyar kwakwalwar ki ma ya kamata ki samu abin yi. In kina da abin yi za ki ga irin komai na tafiya daidai. Sannan in baki da abin yi ɗin nan, sai ka ga daga nan ma ana samun matsala da shi mijin. Yau a ce a'a, ka fita baka dawo lokaci kaza ba, ka saba yin kaza baka yi ba, kuma duk rashin abin yi ne zai sa mutum ya riƙa kawo irin waɗannan tunanin a cikin kwakwalwarsa. So kin ga kaga cewa shi sana'a ga mace matar aure da samun abin yi ma musamman yana ƙara zaman lafiya ma tsakaninta da mijinta, in dai har shi mijin ya amince ta yi sana'ar.
To yanzu kamar ke in za a tambaye ki ma irin me wace irin sana'a ya kamata mata su riƙa yi, kamar wace shawara za ki ba su?
To sana'a dai ba ta wuce ta mata je wasu dai zaka ga suna sai da su kayayyakin sawa, kayan yara, kayan kicin, abubuwa haka, kuma irin su a'a small chops haka, abubuwan makulashe da tanɗe-tanɗe ake cewa koyar, wato ire-iren waɗannan zaka ga mutane mata suna sana'o'i daban-daban, because ni akwai matar da na sani ma sana'ar kafinta take yi. Kuma Kafinta take yi, kuma ta yi fice a garin nan, kowa ya santa, mutane da yawa sun santa.
Kafinta?
So sana'a babu wani limit na cewa ga abin da mace za ta yi, ga abin da ba za ta yi ba, har dai in za ta iya riƙe kanta, ta kama kanta, babu sana'an da ba za ta iya yi ba. To kuma sana'a tana da mahimmanci.
To lallai idan aka ce mace, ni ma na taɓa ganin wata da take wanki da guga. Tana da shagon ta, za ta yi wanki ta yi guga, kuma ana ta kawowa, za ki ga yadda ake ta faka motoci ana kawo mata aiki. So irin wannan wasu matan suna ɗauka, wata ma nan ga mata da yawa suna taxi, A nan Abuja su yi tasi su ɗau fasinja daga nan.
Ni ma na taɓa shiga Bolt ɗin da mace take tuƙawa. Da ta zo ma ni na yi mamaki, ina tsaye gashi dai ina ganin motan ce, motar da na yi oda ita ce ta zo. Amma kuma na ga mace ce a gaba, kuma na ga plate number.
Amma mace ce.
Sai ina tsaye dai tana kallo na, ina kallon ta. Can sai ta ɗaga waya ta kira, ta ce ba ni ce a tsaye ba? Na ce ni ce. Ke kika zo ɗauka na? Ta ce ita ce. Na ce a'a. Sai kawai na je na shiga. Na shiga bata ce mun komai ba. Na gaya mata dai ga direction din da zamu je, ta kai ni, na mata transfer din kuɗin ta, shikenan ta wuce. Mamaki na ke. Na ce yanzu har sana'ar ta amma ta burge ni.
Amma ta burge ki ko kina ganin ta kawai dai irin
Ta burge ni sosai, ta burge ni, saboda in tana da motan, tana ajiye da motan a gida, kuma a ce tana da bukatan kuɗi, maybe kuma shi mijin, in ma tana da aure, shi mijin abubuwa sun mishi yawa, me za ta yi? Sai ta yi amfani da motar ta ta nemi kuɗi inda har ya yadda din.
To amma bari mu tantance irin waɗannan matan da suke waɗannan ayyuka. Bahaushiya ce?
Ba Bahaushiya ba ce. Gaskiya.
To me ya kike ganin yaushe matan Hausawa za su fara ganin irin waɗannan a sana'o'in a matsayin abubuwa da za su yi ba abin kunya ba ne?
Gaskiya saboda matanmu Hausawa, babban matsalar mu shine wasu irin abubuwa sai kaga suna ganin kamar yanzu yadda muka faɗa shi wannan abun taxi din. Mace Bahaushiya ko da tana ajiye da motan, ba abin da take yi da shi. Gaskiya zai yi wuya kaga ta ɗauka ta ce ta fara sana'a da motar. Tana ganin kamar abun kunya ne, tana ganin kamar abu ne wanda ko ta fi ƙarfin ta yi shi ko wani abu. To amma kaga wasu kuma da su ba Hausawa ba ne, za ka ga suna yi kuma suna samu ɗin.
To a yanzu Bari mu tsoma baki a magana.
Babu wani abu.
To yanzu a tunda dai shi sana'an nan yana da muhimmanci ga matan gaba ɗaya, a cire kabila a ciki, to banda kabila, yanzu idan aka ce a matan Hausawan, kina ganin a shawarci wani sana'a ne ya kamata matan Hausawan ɗin su fito su yi shi wanda ba yabo ba fallasa ba wanda zai ci wannan abu ne wanda bai dace mace ta yi ba?
To idan kika duba yanzu zaki ga sana'an matan Hausawa yawanci sai da kaya ne. Zannuwa, kayan yara, kayan kicin kamar yadda na faɗa, haka dai suke yi. Yawanci zaki ga matan Hausawa ne, duk da yanzu masu sarin kaya daga irin su Lagos da sauransu suka ce ƙabilu ne suke sayar musu daga can. So kin ga su matan Hausawa sun ɗauki ɓangaren su. Amma fa kar ki manta, a cikin matan Hausawan fa akwai waɗanda suke irin waɗannan sana'a. Saboda wannan mata da nake ce miki, in fact ba mace ɗaya ba, mata biyu na sani da suke aikin kafinta. Su kuma fa ɗaya Bafulatana ce ma, ɗaya kuma Bahaushiya ce. So kin ga kaɗan daga cikin matan Hausawan su ma suna ɗaukan irin waɗannan sana'o'i. Amma yawancin matan Hausawa sana'ar sai da kaya, su kayan abinci da sauransu shine suke yi.
To wannan dai ina ga kamar hanya ce wacce watakila dai matan Hausawa ta fi son ta riƙa wannan sana'a ɗin a cikin gida ko wannan makulashe, amma dai kuma ta yaya za a wayar da kansu su riƙa gane cewa hatta ita mai aikin kafintan, ban yi tsammanin Bahaushiya ba ce wadda kika gani ɗin.
Bahaushiya ce.
Bahaushiya ce take kafintanci?
Bahaushiya ce.
Ni ma na san ta.
To kin ga nan kenan abu ne mai sauƙi.
Kin san ta.
Ni ma na san ta.
Bahaushiya ce, wata ɗayar Bafulatana ce, ɗaya Bahaushiya ce.
To.
Ɗaya har gurin shagonsu na je. Na je kuma na gani da idona, na gani suna aiki.
Bahaushiya ce.
Ba kuma labari aka ban ba, Bahaushiya ce.
To.
Kuma tana yin abunta. So
Akwai wacce na ganta ma, Malam Umar, ban sani ba ko tana cikin wa'inda kike magana, babu dan kiran suna. Zaka ganta duniya ta san ta, har convoy take tafiya da shi.
Sosai sosai sosai, tana ɗaya daga cikin waɗanda nake magana a kansu.
Tana ɗaya daga cikin matan da gagaruman mata a Abuja wa'inda suke kasuwancin da aka yi ji da shi. Kuma wala kafintan ɗin ne.
Amma kuma kafinta ce. To wannan zai iya zama gaskiya abin alfahari. Na ga dai ba kwa son faɗin ko wace ce, amma dai wanda watakila suke sauraron mu in su ma suna biye da irin shafukan, kila sun san wannan matar da kuke magana da kuma ire-irenta, wanda zai zama dai kamar izina ne da kuma zaburarwa ga mata su gane cewa za su iya yin komai don tallafawa miji, don tallafawa zaman aure. Amma har ila yau wannan ma za ki ga wata macen tana sana'a, shine a ƙarshe da nake son Shawarin da za ki iya bayarwa. Wata tana yin sana'ar, amma a iya fa maganar bukukuwanta ne kawai da matsalolinta da suke tasowa, ba ruwanta da maganan taimakon gida ko 'ya'yanta ko wani abu dai da ta ga miji na ta faɗi tashi a kai.
To, ba zan
Duk da dai ba dole ne addini ya ɗora mata ba.
Sosai, yawa. Ba zan ce hakan ba taimako ba ne, ba zan kuma ce taimako ba ne, amma ni a gani na kaman hakan ma taimako ne. Ba wai ina ba da ina ƙarfafa ma waɗanda suke haka gwiwa ba, a'a, ba haka ba ne. Idan mace tana sana'a, tana samun kuɗi, ko kanta take ɗaukan ɗawainiyan kanta, ta taimakanta ɗinki, za a yi biki, wani anko ta siya wa kanta, ta yi waye, sai a gani na kaman ta ɗauke wa mijin ne shi ma, tunda inda ba ta sana'an nan, shi za ta ce ya mata, kuma abun da ya kama ya mata ɗin zai mata.
Wannan ma taimako ne.
Yawwa, wannan ma taimako ne, amma an fi son dai ki ɗauki ɗawainiyan abin da za ki iya yi ke ma a cikin gidan. Kamar yanzu mace tana sana'a, ta ga maybe a ce ɗanta ko uniform ɗin shi ya ƙare, ta saya mishi. Wannan kaga ai ta taimakawa miji ne.
Gaskiya ne.
Ta ga a ɗan wani takalma ta saya ma yara, duk wannan taimako ne. Ba wai lallai sai ta kawo kuɗin ta ce ga kaso na a yi cefane ba. Ba haka ba ne, amma za ta iya yin abin da dai za ta iya yi, shi za ta iya yi gaskiya.
Gaskiya ne. To, ina ga Amina, wannan shawara taki ina ga da fatar ta isa zuwa ga mata, musamman wato Hausawa na arewacin Najeriya, wajen rungumar kowace irin sana'a domin rufa kai asiri da ma wato iyali ɗin baki ɗaya. To, ina ga a nan ya kamata mu dasa aya a cikin wannan zagaye na farko. Yanzu kuma idan kun shirya, za mu tafi zuwa zagaye na biyu, wato inda za mu tafi kai tsaye zuwa ga sharhin jaridu. Amma kafin haka, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.